لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwanmu alhazai, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan fili namu na tattaunawa dangane da ayyukan aikin hajji da umra a sauƙaƙe. A yau insha Allah za mu tattauna ne a kan abin da ya shafi ihrami. Ihram, in an ce ihram ana nufin ƙulla niyya, ihram ana nufin saka kaya na ihrami. Dama abu na farko da Alhaji ya kamata ya fara yi shine wato lubsul ihram, ya sanya ainihin wato ihraminsa daidai gwargwado, ya kuma ƙulla niyya wanda zai yi ta a miƙati kamar yadda muka faɗa, a niyyar aikin hajji ne ko niyyar umra. A ihrami ba a sharɗanta wani launi mu'ayyani ba, ba dole ne ihrami sai ya zama fari ba kamar yadda alhazai kowa ke sa fari, amma dai wannan ada ce muhakkama ta duniya gaba ɗaya, kowa fari yake sawa. Amma da wani zai sa wani launin, da wani zaka gan shi da wani kala, to bai saba Allah ba kuma ba laifi ba. Sannan kar a sanya saubu shuhura ko saubu tabarruc, kaya na shuhura, ma'ana mutum ya sa kayan da ya fi na kowa, kayan shuhura, ko ya sa kayan da ya fi na kowa, haramun ne, bai halatta ba. Ko kuma mata su sa kayan da zai bayyana tsiraicin su, shi ma ba a yin ihrami da shi. Sannan namiji bai sa kayan mata ba, ko mata su sa kayan maza da sunan ihrami. Akwai matsalar ke faruwa, shine matar da jinin al'ada ya zo mata kafin ihrami ko bayan ihrami. To shi jinin al'ada bai da alaƙa da hana ihrami, bai da alaƙa da karya ihrami. Mata, yana da kyau ku fahimci wannan. Jinin al'ada kafin ihrami da jinin al'ada bayan ihrami. Kenan dai ya halatta mace ta ƙulla a niyyarta ta umarta da ihraminta tana cikin jinin al'ada. Ko ya riga ya same ta, za ta tafi Makka, ta tafi miƙatinta, ta je ta ƙulla, ta ɗauki ihraminta. Ma'ana ana iya ɗaukan ihrami ana cikin jinin al'ada. Sannan kuma ko da bayan, ba ni sunan shi, ko da bayan an yi ihramin ne sai jinin al'adan ya zo, to shi ma dai bai karya wa mutum ihramin shi ba. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Kuma mace za ta yi ihraminta, ta aikata duk abin da mai aikin hajji yake aikatawa, ɗawafi ne kawai ba za ta yi ba. Kamar yadda Nana Aisha jini ya zo mata, suna da niyyar aikin hajji da umra, ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi, take ce da shi, gashi nan jini ya zo mini. Sai annabi ya ce, if'ali ma yaf'alul Hajj ghayra Allah tatufi bil bait, ki aikata duk abin da mai aikin hajji yake aikatawa, kawai dawafi ne a ɗakin Allah ba za ki ba. Kenan mai haila komai na umra za ta yi, komai na aikin hajji za ta yi, zaman Mina ne, zuwa Arfa ne, Muzdalifa ne, jifa ne, waye ne, duka waɗannan ayyukan duk za ta iya yi, amma ban da ɗawafi, ba za ta yi ɗawafi ba saboda ba ta tsarki. Sannan idan jinin al'ada ya zo wa mace a lokacin ta ɗauki niyyar ihramin ko ta ɗauki niyyar aikin hajji na tamattu'i, to sai jini ya zo mata da niyyar umra bata gama ba, to kawai abin da za ta yi, ko ma ka ce ma ta yi ɗawafinta na umra, to kuma gashi bata gama aikin umra ba sai jini ya zo mata, to kawai abin da za ta yi, za ta shigar da wannan umra ɗin ne a cikin aikin hajji, ba za ta yi tahalluli ba, sai ta haɗe shi baki ɗaya, sai ta yi aikin hajjinta directly complete kenan gaba ɗaya, kamar yadda Ummul Mu'minin na Aisha ta yi, Allah ya yi mata rahama. Idan Allah ya sa an je har an yi aikin hajji, kuma har ma mace ta yi ɗawaful ifada ɗinta, ɗawaful ifada, ɗawaful hajji, ɗawafin ranar sallah ta gama, kawai sai jinin al'ada ya zo mata. To muna mata murna, alhamdulillah, za ta ci gaba da sauran aikin hajjinta, tana cikin jininta. Kawai abin da dama ya saura mata ɗawafi, ɗawaful wada'i ne. To an ɗauke mata ɗawaful wada'i. Zan maimaita, duk matar da jinin al'ada ya zo mata bayan ta yi ɗawaful ifada, ɗawaful hajj, ɗawafin ranar sallah, to ba ta da matsala, aikin hajjinta ya kammala lami lafiya. Ta aikata duk ayyukanta na hajji, kowane aikinta na hajji kurin ta je ta aikata shi. Kawai abin da ba za ta yi ba shine ɗawafu al wada'i, shi an yafe mata ɗawafin bankwana. Daman a shari'a duk macen da take jinin al'ada an zo za a tafi gida kuma ba ta ɗawaful wada'i ba, to an yafe mata ɗawaful wada'inta, babu komai a gare ta. Wannan ya zamanto mata wato sauƙi kenan. Matsala ta jinin haila yana da kyau iyaye mata su fahimta kuma su gane. Da yawa mata sukan ruɗe, wai mace idan tana cikin aikin hajji sai al'ada ta zo mata, duk sai ta ruɗe, ta ɗauka aikinta ya lalace. Akwai wata shekara muna Mina, an je Mina kafin a tafi hajji, ma'ana Arfa, sai jinin al'ada sai ya zo wata mata, ta yi ta kuka, ta yi ta kuka. Muna zagayawa hemomin alhazai, sai aka ce, "Malam, ga wata tana ta kuka, aikin hajjinta ya ɓaci." Na ce, "Subhanallah, me ya same ki?" Ta ce wallahi jini ne ya zo mata, kuma gashi ba a je Arfa ba, ita ta buna aikin hajjinta ya ɓaci. A'a, ba wanda ya ɓata miki aikin hajji, aikin hajjinki bai lalace ba, aikin hajjinki bai ɓaci ba. Kawai za ki ci gaba da komai. Abinda ba za ki ba shine ɗawafi, za ki jira sai kin tsarkaka insha Allah ta'ala, a ki je ki ci gaba da yin ɗawafin ki, sannan sai ki tafi gida. Wannan abu ne mai kyau ƙwarai da gaske. An so ga duk wanda ya niyyar aikin hajji ko umra zai yi ɗawafi, zai yi ihrami, to yayi wanka. Kamar yanzu alhazai ranar 8 ga wata da za su wuce Mina, to ana so a ɗan watsa ruwa da safe in an samu dama, saboda hadisin na na Asma, Allah ya ƙara mata yarda. Ko kuma idan mutum ya je miƙaci, ya watsa ruwansa ya wanka, kamar yadda muka yi bayani jiya cewa wanda ya je miƙaci zai yi wanka. Idan lokacin sallar farilla ne, ya shiga ya sallar farilla. Idan kuma yana sha'awar ya yi nafila ta alwala, an gane ko, nafila ta alwala, to zai iya zuwa ya nafila ta alwala. Amma alhazai ku gane cewa ɗaura ihrami bai da wata nafila tasa. Alhazai mazanku da matanku, ku gane, saka ihrami babu wani nafila da ake ta ɗaura ihrami. Kawai ana yi ne in mutum ya yi alwala, kawai ya je raka'a biyunsa ta ainihin wato saboda ya yi alwala. Da haka abin da alhazai suke yi idan sun je miƙati, kaga ana ta rigengeniya, ana ta gudu, sai an shiga masallaci an yi raka'a biyu, mota bus tana ta danna ti ti ti, ana jiran alhazai za a tafi, sun kasa tafiya, suna ta wanka ai ko suna ta sallah da na filfili. Wannan ba daidai ba ne, wato ba a wajabta ba. In na ce ba daidai ba, ina nufin ba a wajabta maka, ba a wajabta miki idan mutum ya zo zai yi dawafi sai ya yi wanka ba. Wannan yana da muhimmanci mu ƙoƙari mu gane. Sannan ana so mutum kafin ya ɗaura ihraminsa ya yanke farcensa, ya aske gashin hamata, gashin gaba da kuma dukkan gashi da zai iya damunsa idan wato yana aiki. Me hikimar yin aski a ciccire gasussukan nan? Saboda haramun ne cire gashi ana aikin umra ko ana aikin hajji. Da haka duk wanda ya balle gashi a jikinsa, kun ga ya aikata mahzuratul ihram. To ka aske shi da mun kafin ma ka ihrami. Ko maza ko mata a yi aski, ko askin gaba, askin hamata, askin kaza, askin kaza, duk a yi kafin a ɗaura wannan kaya na ihrami. Sannan ko mutum ya shafa turarensa mai kyau na gangan jiki. Akwai turare na jiki, wannan ya halatta mutum ya shafa turare a jiki, amma ba wai alhaji ya shiga ban ɗaki ya fesa turare wa ihraminsa ba. Akwai shekarar bara ta gabata wani alhaji ke ce min wallahi shi fa ya samu matsala, shi dai ya san haramun ne fesa turare, to amma ya ɗauka cewa sai in ka saka turaren a jikinka sai ka fesa shine haram.
To shi tun daga ban ɗaki ya ɗaga ihramin nasa ya feshe shi da turare ƙarƙab. To fesa wa ihramin turaren ne ba a so ai, kada ihrami a fesa mai turare a dan shari'a ta haramta. Amma sa wa gangan jikinka turare, wannan babu laifi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yayi, Allah masa rahama. Ya kai dan uwana Alhaji, ka sani yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci ka kula da waɗannan abubuwa da ake maka bayani, dan su ne nasararka. Ka yi aiki irin na Annabi, khudhu anni manasikakum. Manzo Allah ya ce ku yi aiki, ku koya daga gare ni yadda na aikata. Wallahu alam, ta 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 wallahu.